Sunana Ambassador Mansur Haruna Ɗandago, mai taimakawa mataimakin gwamnan jihar Kano Nasiru Yusuf Gawuna, kuma ɗan takarar jam'iyyar APC na musamman a ɓangaren kafafen yaɗa labarai ko masu magana a gidajen rediyo.
To, duba da yanayin da akwai 'yan takarkaru da dama, kuma kowane ɗan takara yana da irin manufofinsa da yake bayyana al'umma domin ya kasance sun zaɓe shi a bisa wannan manufofi da yake da su. To, Dr. Nasir Yusuf Gawuna, wanda yake shi aka sahalewa wa jam'iyyar APC, wani irin ƙuduri yake da shi a fannin wato ilimi?
To, dukkan yabo da godiya sa tabbata ga Allah, tsira da amincin Allah ya tabbata ga annabin tsira, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kamar yadda kai tambaya, ruwan dare, shi sha'ani na ilimi abu ne da yake da muhimmanci ƙwarai da gaske. In kai duba da ilimi shine ginshiƙin rayuwar al'umma. To, haƙiƙa mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, kuma ɗan takarar jam'iyyar APC ta gwamna. So ɓangaren ilimi akwai abubuwa da yawa da mataimakin gwamnan jihar Kano ya yi masa ƙudiri don kula da shi. Musamman kaga mai girma zaɓen gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi wa ilimi wani gyara na cewa ilimi kyauta kuma dole. Wannan tsari ne da mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano zai ɗora a kansa. Shine irin abubuwan da ake magana. Idan aka ce da kai ilimi kyauta, za mu ci gaba da ba da ilimi kyauta, kuma sannan ya zama wajibi, sai dai za a fito da salo daban, irin kowa da irin salonsa. Mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano nasa salon idan ya zo da shi, aka ce kyauta dole, to ba za a yi kyakkyawan kwamiti wanda zai shiga loko da saƙo, ƙauye da birni, ya tabbatar ɗaliban, yaran da manyan da duka ana shiga karatun ana yi. Kyauta dole dai zama dole ka fito ka saka ɗanka a makaranta, ba wai ta hanyar rigima ko wani ba, a'a. Kamar yadda a baya na taɓa yin program na faɗa, na ce idan Allah ba mu dama za mu zo mu yi unguwa unguwa, irin abun nan da ake a da. Iyayenmu za ka ga cewa akwai dattijai wanda suke faɗa a ji a layi ko a unguwarku. To, irin wannan kwamitin za a yi amfani da su wajen sadar da ilimi kyauta kuma i zama dole. Shi dolen a nan za ta fito. Idan ga manyan ku a unguwa suka kula da waye baya zuwa makaranta, wane ne, to dama akwai kwamiti da aka yi. Idan za su iya, za su gyara matsala. In ya fi ƙarfin, sai aka yi wannan kwamiti hawa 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 har i zama dolen, ya zama dolen sai ka shiga. Domin akwai wanda ba su damu da 'ya'yan su karatu ba, ba su kuma damu da ma wai mai yaran suke ciki ba. To kaga sai a samu matsala ta nan. Idan ku aka ce akwai kwamiti, akwai irin wannan ɓangaren tsangayu na dattijai da suke kula da matsalolin yara da matsalolin unguwa da sauransu, duk ta wannan hanyar turu ilimin zai dinga shiga. Wato duk abin da kai ma tsari, kai ma gyara, ka fito da abubuwa daban-daban, da taimakon Allah a hankali a hankali ya shiga cikin al'umma. Ba a shigar da abubuwa da hayaniya ko da rigima ko da fitina, domin mu tsarin mataimakin gwamnatin jihar Kano dama ka san shi, ba tsari ne na hayaniya ba, ba tsari ne na fitina ba, tsari ne na rigima ba, tsari ne na bi a hankali. To, ilimin jihar Kano da yardar Allah a wannan karan, idan Allah ya ba wa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna dama, da shi da Kwamanda Murtala Sule Garo, idan Allah ya sa al'ummar jihar Kano suka sahale ya zama gwamnan jihar Kano, to ina tabbatar maka kayan koyo da koyarwa, musamman tun daga kan kayan makarantu na malamai, abin da ya shafi za su yi amfani da shi, chalk, littafi da dukkanin sauran abubuwa, da allo da duka da bencina, da kuma shi kansa ginin ajujuwan kansu duka, akwai inda za a sabunta. Akwai makarantar da an kaje babban abin da ke buƙata ajujuwa suke buƙata, kai mata ka sa masa kayan koyo da koyarwa a ciki, komai ka kula da shi. Idan ya samu suka samu wannan abin, shine matsalar su. Na biyu, kaga ana ba da uniform ma kyauta. To, duk irin wannan abubuwan idan akwai rauni a baya, idan Allah ya ba mataimakin gwamnatin jihar Kano dama, za a zo a tanadu wannan, za a yi kwamiti mai inganci, mai ƙarfi, wanda zai kula da wannan matsala kuma a sa musu ido. Shi kansa kwamiti fa sai ana yin kwamitin kwamiti, domin irin wannan abu mai mahimmanci dole bayan ka kafa kwamitin da zai gudanar, to sai ka yi kwamiti wanda zai kula da gudanarwar wannan kwamitin. Me kwamiti yake yi? Kaga shi wancan kwamiti aikinsa yake ga al'umma, to amma ba za ka bar shi ba sai ka masa kwamiti shi ma mai kula da mai kwamitin yake yi, sai a samu nasara. Domin mutumin yanzu dole sai ka kula shi, ka bi shi a sau da kafa, sau da kafa, sau da kafa, domin ya tabbatar da cewa abubuwan nan ana. Ina tabbatar maka cewa a harkar ilimi akwai abubuwa da zuwa, musamman haƙƙin malamai da za ka ga cewar malaman ba a kula da su. Akwai abubuwa da yawa da za a dinga ba malamai, har akwai wurin da ma wani ɓangaren allowance ɗin za ka ba malamai. Domin in aka irin wannan aka fito da tsari wanda zai taimaka wa inganta rayuwar malamin dan abincin nan da ake ba, ka ga ya za a yi malamin ya dinga samun damar da ma ba shi da matsala. Malamin makaranta, duk wani abu za mu ba malaman makaranta ainihin priority. Priority nan mai dami shine mafi raunin albashi, shine mafi raunin kulawa, shine mafi rauni dai a cikin ma'aikata in ga kula malamin makaranta, kuma shi yafi kowanne muhimmanci, domin shi yake kula koyar da professor, shi yake koyar duk wani wanda ka isa za ga malami ne ya koya masa.
Shi kana shugaban gaba ɗayansa ɗan gurungun malami ne ya koya masa har ya kai matakin da ya kai, ya iya riƙe jiha ko ya iya riƙe ƙasa. Saboda haka dole a rama wa kura aniyarta. Sannan bayan wannan akwai tsari da mataimakin gwamnan jihar Kano yake da shi cikin taimakon Allah. Idan al'ummar jihar Kano suka sahale masa, cikin taimakon Allah muna tabbatar maka za a ci gaba da tsarin nan na fitar da yara waje. Shi ma kuma za a yi masa tsari mai inganci, saɓanin yadda shugabanni suka yi a baya, wanda mun yaba musu ƙwarai da gaske, sun fito da tsari. Kaga mai girma Malam Ibrahim Shekarau yayi nasa, mai girma Dr. Abdullahi Umar Amin, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yayi nasa, Dr. Abdullahi Umar Ganduje yayi nasa. Shi mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ma sai da na Malam Ibrahim Shekarau na Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya zo yi nasa, dan duk ya bibiya musu kuɗi. So wannan abubuwan da aka yi, aka ɗauko abubuwa aka bibbiya wa makaranta, aka dinga zuwa ana yi. To idan mun tashi zuwa har 'yan majalisun jihohi da na tarayya, kowa za a gaida, za a ba da shawara ya za a yi a mazaɓarka ka ɗauko yara 100, yara 50, yara 1000, yara 10, haka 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 dai, gwargwadon abin da za ka iya. Kowa gwargwadon abin da za a iya ɗauki nauyi shi ma ije yi. Gwamnatin jihar Kano sai ta yi. To idan lokaci ɗaya aka ce to gwamnatin jihar Kano ta ɗauki mutum 1000, alal misali, ta ce za ta kai su ƙasar waje su koyi ilimi, ƙasar kaza, ƙasar kaza, ƙasar kaza, kowane da ilimin da za a koya masa. Sai ka zo ka ce ɗan majalisar jiha na guri kaza ya ɗauki mutum 100, ɗan majalisar tarayya na guri kaza ya ɗauki 200, haka a haka a haka, ka lissafa local government 44, mutum nawa za ka kai a wannan lokaci? So kaga za yaran za su fita sai su koyi karatu, a samu lokaci sai kuma a bujiro da wani abu. To irin wannan idan kai wa ilimi wannan abin, ka ba mu shekara 2 kafin cika shekara 3 kafin tenuwar gwamnatin mu ta kare, za ka ga yadda al'umma za su yi da magana ilimi. Da haka ina tabbatar maka ba wai makarantar boko kawai ba, har da makarantun islamiyya da makarantun allo. Domin malaman allo ana musu wani kallo, ana musu wani gani gani. Kullum ina faɗa ina cewa, kamar da Nasiru Gawo ne yake faɗa mana cewa ba fa malaman makarantun allo ne suke bara ba. Baran nan da ake complain akan ta ba ta da alaka da malaman makarantun allo. Ina gaya maka, su malaman makarantun allo, almajiri wata ke shiga gida ya ce Alhaji ya dinga bashi abin da zai ci, shine dai ko me dai zan yi wannan abun. Alhaji, rashin kulawa ce. Idan har shugabanninmu suka kula, ba za a samu haka ba. Shi malami da yake makaranta wanda tun talatala sama shekaru aru aru, in baka manta ba, ana karatun allo ana cika. To ya zuwa yanzu a ga cewa amma zai gudanar ne makarantun da suke zama makarantun Allah sun koma makarantun islamiyya. To idan aka ba da tsari ga ciki, aka kula da malamin, aka kula da ɗaliban, aka kula da lafiyarsu, aka kula da haƙƙinsu, al'umma da al'ummar gari da gwamnati su fito da tsarin da za a dinga kulawa da ainihin su wa'annan ɗalibai, ina tabbatar maka ba za a dinga san abin da ake so ba. Kullum ina faɗa ina cewa a harkar ilimi matsalar da ake samu da ake ganin wayannan baran nan da ake magana, akwai gurgu, kuturu, makaho, mafi akasari su suke yin bara a bakin titi. Idan su ma aka ba su kulawa, ba za a samu wannan matsalar ba. Kullum ina ba da shawara.
To wace irin kulawa ya kamata?
Ita ce Dr. Nasiru Yusuf Gawuna yake da niyya da buri a kanta. Idan Allah ya sahale masa ya bashi dama, dama ya fara tun a ma'aikatar gona inda yake kiran sai taimaka ya ba su tallafi. Akwai sanda aka ba su wani shiri na appeals wanda Malasan SPC yake shugabanta wannan shirin, naira miliyan 2 kyauta aka ba disable mutum 100 kyauta, miliyan 2 tallafi da gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha da ainihin World Bank, bankin duniya, suka hada suka kawo wannan project din su yi wannan abu. To kiwon kaji ne, kiwon kifi da dairy da kuma noman shinkafa. To wannan abin disable mutum 100 ne suka amfana. To a matsayin da Nasiru Yusuf Gawuna yana da kwarewa akan irin wannan abin, ya saba aikinsa ne. To in ya Allah ya ba mu dama, za mu zo mu faɗaɗa wannan aiki. Su wa'annan mutane almajirai da ake magana wanda za su dinga fita suna yin bara, idan Allah ya sa hali mana muka samu dama ya zama gwamnan jihar Kano, za a fito da tsarin da za su dinga dogaro da kansu. Dama akwai tsarin koyon sana'a da waye waye. To duka in Allah ya da cikin kwanciyar hankali da lallami da waye da nuna musu kaza, duk mutumin da ka ba wa kuɗi 500,000, miliyan 1, ya zo ya wata bara sai dai bayar, ba za su ƙara bara ba. Idan za ka bar tallafi ba 20,000, 10,000, 50,000, 30,000 ba, ka ba da kuɗi ka koya mutum yadda zai sana'ar nan. Idan ya iya, ka ba shi isasshen jari, ka kafa kwamitin zai tabbatar yana bibiyarsa. To idan aka yi wannan, na tabbatar maka mutane za su mai da hankali kan sana'a, za su daina roƙon wani abu.
Ambasada, duba da yanayin fannin lafiya yadda ya taɓarɓare, kuma ga shi mataimakin gwamna Dr. Nasir Yusuf Gawuna daga wannan fannin ya fito. To wani irin wato abu zai yi akan wannan fanni, duk da kasancewar daga ciki yake kuma ga yanayin yadda abin ya taɓarɓare?
To idan ka ce taɓarɓare, ina mamakin ka. To amma ban yi mamaki ba da faɗa da kai, tun da rayuwa ko da lokacin mu jihar mu Kano tumbin giwa ce. Dole ba ka iyawa ba ka gamawa ba a yi ba. Mai girma gwamna ya yi bakin gwargwadon abin da zai iya. Tunda Allah ya kawo mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, abin da ya fara yi ƙarasa wayannan asibitocin na Giginyu da na Zuro da sauransu.
So ya tsaya ya ƙarasa wannan ayyukan tun na Malam Ibrahim Shekarau. Shi na gaya ma yana ɗorawa daga inda aka tsaya. To ta fannin lafiya wannan abin ba a tsaya ba. In ka je Murtala za ga ma gine-gine ake, in ka je ina ne duk an gayyato masana wanda suka san abu, suna zuwa suna MDG da waye, suna ɗan yin abubuwa a wannan gurin. To amma muhimmiyar magana kamar yadda ka faɗa ita ce mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano Dr. Nasiru Yusuf Gawuna daga ɓangaren lafiya ya fito, domin farko ma'aikacin lafiya ne. Yanayi ne yasa ya zo shigo siyasa kuma aka ba da gudunmawa gwargwadon abin da za a iya. Kuma ya ishi ishara, ya yi shugabanci na local government a ƙaramar hukumar Nasara, yadda ya gina asibitoci, ya ba da tallafi. Kaga idan mara lafiya mace za ta haihu kyauta, a ba ta kayan koyo da koyarwa na kula da 'ya'yanta da yaranta, a ba ta abubuwa da yawa dai na magani da duk kyauta, wanda local government lokacin dai. To idan Allah ya kaddara muka samu dama, al'ummar jihar Kano suka sahale suka amince masa ya zama gwamnan jihar Kano, ina tabbatar maka wannan tsarin da aka yi, asibitocin nan duk da muka yi, za a inganta su, za kuma a ƙara kula da matsalolin ma'aikatan lafiya, domin ya san su, daga cikin su ya fito. Ina tabbatar maka haƙƙin su duk da ya zama haƙƙi ne, musamman haƙƙi, kullum ina faɗa, mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano a tsarinsa baya yadda ya zama wannan abin sa haƙƙi. Abin da zaka fara yi a gwamnati, za mu yadda za mu malamai, amin, malaman koyarwa na lafiya da ainihin su ma'aikatan lafiya, duk wanda kake da haƙƙi za mu fara sauke haƙƙinka, ya zama baka da matsala. Albashinka lokaci na yi, in dai giran ya shigo, alfarma annabi a gurin Allah, za a biya albashi. Yadda duk zai yi tsari ya zama ma'aikaci bai ji ɓacin rai, musamman na lafiya da kake magana akai, bai samu matsala ba, wannan za mu sauke. Ya zama ma'aikacin lafiya ba shi da burin cewa gwamnati ba ta yi masa abin da ya kamata ba. Za a yi masa bakin gwargwado na haƙƙinsa a sauƙi. Sannan za a yi tsarin koyon da ƙara ƙaro ilimi a wajen ma'aikacin lafiya, kamar yadda na gaya ma a ilimi duk rintsi idan muka zo za mu ba da wannan damar ya ma'aikacin lafiya ya je ya ƙaro ilimi. Kullum a dinga yin haka, a dinga haka, a ɗora a ƙwarya a gurbinta. Ilimin ka na kaza ne, to hau kansa. Kamar inda nake gaya maka, duk wani abun koyo da koyarwa na fannin lafiya wanda ba a da shi, za ga sai an fita ƙasar waje. Bakin gwargwadon iyawa, mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da shi da kwamanda Murtala Sule Garo za a yi shawara shi ma a ga yadda za a shigo da wayannan abubuwa. Mai girma gwamna ya fara yi, ya ka abubuwa da yawa wannan gari. To mu ma idan Allah ya ba mu dama, muka samu dama, tana dama ƙwararre ne, ya san aikin nan, ma'aikatan lafiya ne. Duk abin da ya shafi kaga gina asibitoci da kula da asibitocin da ake da su da inganta su, ban ɗakin su ne, gadaje ne, duk wani abu da ka sani za a kula, za a gyara, wanda za a kawo, za a kawo, za a ba su kyakkyawar kulawa, kuma za a sa ido duk wani abu da ya kamata ya zama yana tafiya daidai. Duk irin wannan hantara da ake faɗa, duk wani abu ne na babu kulawa. Idan har aka ce akwai tsari da kwamiti, duk abu in ka kawo ƙwararre, ka kafa kwamiti, ka ce to ya kula da wannan abin, za a kula, za a yi abin da ya kamata da masu ma'aikatan lafiya da su marasa lafiyan. Kowa yana da haƙƙin da zai ba wa kowa mutunci. Za mu yi tsarin da za a dinga mu'amala a asibiti cikin mutunci da girma. Kai mara lafiya ka ga girman likita, likita ga girman ka, ya tambaye ka cikin mutunci, domin nan ne inda ake tsara mutum: me yake damun ka, yaya kaza hajiya, ya kaza Alhaji, dukka a tambaye ka cikin nutsuwa, a ba da ka'ida yadda za a Kano fa so muke ta koma sabuwa, sabuwar Kano muke so a kowane fanni, saboda mai shugaban da zai shugabanci Kano yana da bambanci da sauran shugabanni. Shi mutum ne mai bi a hankali, shi mutum ne mai haƙuri, shi mutum ne mai mutunci, shi mutum ba ana so a nuna ma wasu ba su da wannan ba, a'a, ina so nuna ma irin tsarinsa, kuma yana da ka'ida da doka, cewa duk abin da zai yi shi akan ka'ida, akan doka, duk abin da zai yi shi zai yi shi cikin ladabi da biyayya. To irin wannan tsarin, yadda mai reno ya kasance haka wanda aka raina.
To duba da yanayin da kake ta bayani akan yadda za a inganta harkar lafiya, wasu ma suna kallon kamar ma'aikatan ne ma suka yi karanci. Me za ka ce game da
Wato shine abin da nake gaya maka, idan aka rutun da aikinsa ne, ya sani a matsayinsa na governorship zai duba ya gani, za a yi kwamiti, ai kwamiti za a yi, ba ka yin abu da ka, kwamiti ne za a yi, ƙwararru na ko professors waɗanda suka san abin, ahalin abin, za a kira su a kafa kwamiti a ce da Allah su kalli ma'aikatan lafiya da kuma su malaman, amin, su ma'aikatan lafiya. Dole duk abin sai ka ɗauko daga cikinsu, ka haɗa kwamiti a ce a duba, a zauna, ka bashi lokaci ya duba ya kama report. A'a, matsala ce ta ma'aikata za a ƙara, ya za a ɗauki ma'aikacin nan? Matsala ce ba ta a'a ta ƙaro ilimi ce, ya za su ƙaro ilimi? A'a, matsala ce ta kayan aiki, ya za a samar da kayan aiki, menene da menene, ya za a yi ya samu, ya za a yi wannan abin ya zama ya tabbata an ce gashi. To ina tabbatar maka da cewa mataimakin gwamna zai yi tsari wanda zai zama ya kyautata rayuwar al'umma a ɓangaren lafiya. Kuma ina tabbatar maka kowane asibiti idan ka je, ɓangaren haihuwa ne, abubuwa da yawa za a yi wa mutane za su samu nutsuwa, inda za ka biya Kuɗi za ka biya, inda za a biya ki shi ma kyauta za a yi. Dan ya taɓa yi a local government, lokacin a local government kaga ai aka dinga ba da abubuwa aka in ka je Sasunusi, in ka je asibitin Nasarawa, duk in ka je tashar Jidda, za ka kuɗi izuba, ana zuwa ana karɓar magani kyauta. To duk wannan abubuwan za mu zo mu tsarin da mutane za su samu kwanciyar hankali, za su samu nutsuwa. Duka cikin taimakon Allah da yardar Allah, mataimakin gwamnan jihar Kano zai fito da abin da al'ummar jihar Kano za su samu sauƙi, za su samu nutsuwa.
Me za ka iya cewa game da 'yan siyasa, ma'ana 'yan jam'iyyar ku, ganin yadda suke shige da fice a cikin wannan jam'iyya taku ta APC? Ma'ana wanda suke gashi sai fita suke yi, wasu kuma suna shigowa. Me za ka iya cewa?
To ai kaga rashin sani kenan. Wannan shi ne ake kira rashin sani.
Wanda ya fi dare.
Wanda ya fi dare duhu. So dukkaninsu ba su san mataimakin gwamna za a tsaye takara ba. Tun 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 tuni wa'inda suka fitan nan, har Malam Ibrahim Shekarau bai san mataimakin gwamna za a tsayar ba. Sai daga baya ai. Kuma abin da muke so mu nuna wa mutane shine a Alhaji, mu'amala ita ce mutum. Ba ga yanzu ana dawowa ba. Tun mutumin da ya ga ya fita, kaga ya dawo, me yasa? Ai mu'amala ce. Da kansa mataimakin gwamna yake kiran sai yake cewa ku zo mu kyautata mu'amalar mu, mu ci gaba da dama tare muke. Tamfa NNPP ɗin nan da kake gani da NPDP, gaba ɗaya mafi akasarin akwai alaka ta siyasa ta mutuntaka da ake. Shi ba da problem. Wanda dan NNPP ɗin ma shi za su zaɓa saboda mutuncinsa, saboda mu'amalarsa, saboda zumuncinsa. Ba da wanda baya harka. Ba rigi ba dati game yake a siyasa ba. Baya siyasa dan rigima da wani, baya siyasa dan jin haushin wani. Babu waɗan siyasa abokinsa ya ɗauke shi, kuma ɗan uwansa ya ɗauke shi. Haka ya koya mana. Ni yanzu program ɗin idan na ce in soki wani, sai mun faɗa. Dan me yasa zaka soke shi? Me ma? Mu da muke siyasa, ya za mu janyo mutane mai mu'amala su, mu kyautata rayuwarsu, mu kyauta musu mutunci, sai kuma ka soke shi? Baya so. Mu so muke ba mu ki NNPP ɗin nan da take tabuwan nan gaba ɗaya su zaɓi mana Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, NPDP su zaɓi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, NPRP su zaɓi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Ka san dalili?
A sai ka faɗa.
Kyakkyawan mu'amala. Kuma sun yi ma imani da ɗan takarar NNPP Abba Gida Gida, da ɗan takarar PDP wanda su biyu ne, ban san wanne ne ba, dukkaninsu dai, da duka 'yan takarar PRP, duk wani ɗan jam'iyya za ka gani, ina tabbatar maka da Nasiru Yusuf Gawuna za su zaɓa. Ina gaya maka dukkanin su wa'annan mutanen nasu 'yan jam'iyyar majority ɗinsu za su zaɓi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Kuma lokaci za mu ci zaɓe da kyakkyawan ƙuri'a. Ka san dalili? Kyakkyawan mu'amala da girmama mutane da rashin rigima. Nasiru Yusuf Gawuna baya da rigima da kowa, baya faɗa da kowa, sai mutunci da girmama juna. Wannan abin za mu ɗore, wannan muke so Kano ta koma haka. Wannan tsarin muke so al'umma 'yan siyasa su koma tsarin mutunta juna. A daina an koma jam'iyyar nan yau an koma nan, a haɗa kai. In kana PDP, a PDP kake, in kana APC, a APC kake, idan kana NNPP, a NNPP kake. Me amfanin tsalle-tsalle? Ina girma? Ka tsaya inda kake cikin taimakon Allah, a yi mutunci, a yi mu'amala. Idan gwamna ya ci zaɓe, mu a tsarinmu idan da Nasiru Yusuf Gawuna ya ci zaɓe, za mu yi mu'amala da NNPP da NPDP da dukkanin jam'iyyu, mu'amala ta mutunci da girma. Kuma za mu yi gwamnati da kowa. Kowa na da haƙƙin a gwamnati. Abin da ya kama na haƙƙin bawan Allah da yake NNPP ɗan siyasa, a bashi. In informan muke, za mu kira NNPP su ba mu suna, PDP su ba mu suna, waye ba mu suna, kowa mu taimake shi. Dalili, alƙawari muke wa mutan Kano. Kuma wannan magana da muke muna gaya maka, ka kaddara da tara Nasiru Yusuf Gawuna ne da Kwamanda Murtala Sule Garo suke gaya maka wannan magana. Sai abin da muka gaya maka magana ce ta halayensu, magana ce ta mu'amalarsu, magana ce irin siyasar da muke ta koma Kano kenan. Babu dalilin da za mu bar Kano mutane haka kawai mutum ya shiga a samar major a baki ya faɗi abin da ya ga dama, abin da bai sani ba, da ƙarya da gaskiya. A wanda ya za ka kare kanka abun Allah. To wannan tsarin muke so mu gyara, ya zamanto a yi siyasa cikin mutunci da girma, a girmama jama'a, a mutunta jama'a, domin shugaban da yake shugabantar Kano manufarsa da ra'ayinsa ya yi daidai da mutuncin Kano, ya yi daidai da ka'ida ta gaskiya. Ka zo ka faɗi abin da yake na gaskiya, kar ka zo ana cewa wai an kulla wani. Ya siyasa za ta zama haka? Mutane 'yan siyasa da suke fita daga gani da aka yi musu mu'amala aka suna dawowa. APC yanzu haka shigowa ake afuwajan afuwajan. Jiya ma a karamar hukuma ta Gwale a gyaran ya ma karɓi wasu suka shigo jam'iyyar Mawaruri. To kaga irin wannan ake buƙata, akalla dubban jama'a a karɓa. Me suka gani? Mu'amala. An ce Nasir Gawuna aka tsaye takara, ana gaya wa mutane mutum ne mai mutunci, mutum ne mai haƙuri, mutum ne mai zumunci, baya rigima da kowa. Kaga wannan ɗabi'ar tasa ta janyo maza da mata afuwajan afuwajan suna shigowa jam'iyyar APC. Ina tabbatar maka da cewa za mu girmama jama'a, za mu mutunta jama'a, za mu ba su dama, kuma za mu taimake su.
Gwamnati za a yi ta alkhairi, gwamnati za a yi ta Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, ta taimaka wa jama'a, mutane irin gwamnatoci da aka yi ta baya aka yi mutane suka shiga wani yanayi, to gwamnati za mu yi wadda za mu taimaki al'umma, kuɗinsu za mu ba su.
A ƙarshe, menene saƙonka ga al'ummar jihar Kano?
Ya zama dole in gode wa masu taimakawa mataimakin gwamnan jihar Kano local government daban-daban, musamman Alhaji Nura Bulo da yake a karamar hukumar Kumbotso a Ciranci, yadda ya tsaya tsayin daka yana girmama mataimakin gwamna, yana taimakawa mataimakin gwamna da ya sani bai sani ba. Wannan bawan Allah Alhaji Nura Bulo yana bakin gwargwadon ƙoƙarinsa wajen ganin ya hidimta wa jam'iyya da 'yan jam'iyya da al'umma daban-daban ta fannoni daban-daban, ba dan kuma saboda Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, ƙaunarsa da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. To Alhaji Nura Bulo, mai girma mataimakin gwamna, yana godiya ƙwarai da gaske a madadin mataimakin gwamna da dukkanin kafatanin mutanen mataimakin gwamna. Muna godiya ƙwarai da gaske. Baka zaune baka tsaye, kai da Alhaji Ɗayyabu, abin da kuke, Alhaji Ɗayyabu, da kuke bawa Alhaji Nura Bulo shawara wajen ganin cewar ya taimaka wa al'umma, wannan shi ake buƙata, kuma shi mataimakin gwamna yake buƙata. Kuma alfarma Annabi a gurin Allah, wannan tsarin da su Alhaji Nura Bulo suka ɗauka tsari ne da duka 44 local government ake yin sa. Akwai irin su Badar Ungogo wanda ya fito dan majalisar tarayya da jiha ne a ƙaramar hukumar Ungogo. To muna masa fatan alkhairi, mu ne masa roƙon Ubangiji Allah wannan kujera ya tabbatar masa ita, da sauran 'yan takarkarin mu na jam'iyya, musamman dan majalisa na tarayya Lawan Kyankyan. Lawan Kyankyan ya gina asibiti, ya gina masallaci, ya gina titi, ya sa sola, ya yi abubuwa da yawa a ƙaramar hukumar Gwale, kuma inda ya kamata yi. Kaga titin unguwar Bello, bawan Allah na an sa laina, an yi kwalta, an yi drainage. Kaga titi na Tudun Yola, an sa kwalta, an yi drainage, an gyara gurin nan. Titin da ya shafi daga Gwale, titin Gwale 'Yan Alewa, abin da 'Yan Alewa zuwa abin da ya kwana Diso, ya sa kwalta, ya sa drainage. Bawan Allah nan aiki yake babu kama kafa yaro da shawarar sa Kashe Kwabo. To mai girma Kashe Kwabo, abin da kuke bawa Lawan Kyankyan shawara, muna godiya ƙwarai da gaske. Kuma wannan dan takara da aka fitar, Bin Zubair, mun yi biyayya ƙwarai da gaske, kuma za mu ba da gudunmawa a jam'iyyar mu ta karamar hukumar Gwale da tarayya. Abin da Kashe Kwabo ya bujiro da shi na alkhairi ga shugabanninmu da siyasa, insha Allah za a sami masu biyayya akan wannan tsarin. Mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano, karamar hukumar mu ta Gwale, alfarma Annaba gurin Allah, daga nan za mu fito da tsarin da za mu ci zaɓe, domin nan ce jam'iyyar take da ɗan sarki jikan sarki, nan ce jam'iyyar da dan ce local government da take da Kashe Kwabo wa shugaban jam'iyya wanda zai za a tsaye tsayin daka gurin ganin ya girmama al'umma. Ina tabbatar da al'umma cewa wannan tsari da muka fito da shi na jam'iyyar APC cikin mutunci, wannan shine zai ba mutunci a local government 44.
Ruwan Dare TV, gama duniya.